Mustapha ya yi jinkirin faɗa wa Nafisat cewa yana son ta har wani saurayi daga gefe guda ya riga sa, wanda wannan abun ya zama mai dalilin shiga damuwarsa a rayuwa. Labari mai ɗauke da darasi. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani saurayi wanda ake kira da Mustapha. Mustapha ya kasance matashi ne shi, sannan mai neman na kansa. Bugu da ƙari, yana faɗi tashi wajen ganin cewa ya samu nasara a rayuwarsa. Sai dai a cikin halin da yake, ya kamu da soyayyar wata yarinya wacce ake kira da Nafisat. Nafisat kyakkyawa ce sosai, son kowa kin wanda ya rasa. Ga ta da tarbiyya sannan kuma da sanin mutunci, haka zalika da daraja na gaba da ita. Salim ya kamu da soyayyarta, amma kuma yana tsoron zuwa ya furta mata kalmar so. Ana cikin wannan yanayi ne fa wani matashi daga can gefe ya bujiro wanda ake kira da Bashir. Shi kuma Bashir mutum ne shi ma mai ƙwazo, haka zalika mai juriya. Shi ma yana matuƙar son Nafisat kamar yadda Mustapha yake son ta. Amma kuma Mustapha ya yi nauyin baki har wannan saurayi wanda ake kira da Bashir ya riga shi zuwa wurin Nafisat, ya je ya gabatar mata da kansa. Amma Nafisat ta anshe shi hannu bibbiyu, sannan kuma ta ji daɗi irin yanda Bashir yake nuna mata soyayya. Shi kuma Mustapha abin ya mai ciwo sosai, ya rasa ya zai yi, ganin yadda yake matuƙar santa, amma kuma ya yi nauyin baki ya kasa zuwa ya faɗa mata cewa yana santa. Wannan abin ya mai ciwo sosai a zuciya. Har ya koma gida yana da na sani. Ya yayi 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 ya cire soyayyarta a cikin zuciyarsa, amma kuma ta ƙi fita saboda ba shi ya ɗora kansa santa ba. Wannan soyayya daga Allah take. Kawai ya yanke shawarar cewa gaskiya ni ma ya kamata a ce in je in bayyana mata kalmar soyayya, saboda in je in faɗa mata abin da yake cikin zuciyata, ko da za ta amince da ni. Duk da kasancewa wancan ya riga ni, amma ya kamata ni ma in je saboda in nuna irin tawa jarumtakar. Duk da cewa ana cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Gaskiya dole ne in je in tabbatar da wannan kalma ta Hausawa. Mustapha ya juriya sannan ya goge hawayen da ke fuskarsa, ya nufi inda makarantar su Nafisat take, saboda ya san cewa ba zai same ta a ko'ina ba sai a makaranta. A hanyar tafiyarsa ne fa ya tarar an taso su daga makaranta. A gaban dukkan ɗalibai ya je ya tsugunna a gabanta, ya ringa faɗa mata abin da yake damunsa a cikin ransa. Ya faɗa mata cewa yana mutuwar santa, gaskiya ba zai iya rayuwa babu ita ba. Saboda haka don Allah don Annabi ta amince mai da soyayyarsa. Mutane suna ta kallonsa, amma shi ba ma ta su yake ba, saboda babu wani wanda yake gani face Nafisat. Nafisat abin ya kama ta da mamaki, sannan kuma kunya ta rufe mata idanu. Ta rasa me za ta ce mai, gashi duk idon mutane da kuma ɗalibai suna kansu. Nafisat ta kama hannunsa sannan ta ɗago shi, ta ja shi gefe guda, sannan take faɗa mai cewa ka yi haƙuri, amma gaskiya ina da wanda nake so, saboda ya riga ka furta min kalmar soyayya, da shi kaɗai na fara soyayya a cikin rayuwata. Saboda haka gaskiya ka yi haƙuri, ni shi nake so. Ya ji babu daɗi sosai a cikin ransa, amma ya ƙara da ce mata, Nafisat, ba za ki san irin soyayyar da nake yi miki ba. Nafisat, gaskiya ba zan iya rayuwa babu ke ba. Nafisat, ina so ki bani dama a cikin rayuwarki, ko da so ɗaya ne ki bani dama wacce zan yi ƙoƙarin shawo kanki. Nafisat ta ce, gaskiya akwai wani wanda na ba zuciyata a gefe. Ka gani kwata-kwata ban ma san sunanka ba, ban ma san ka ba, amma kai ka san sunana. Ya aka yi ma ka san sunana? Mustapha ya ce mata, ba za ki san yadda nake tsananin son ki ba. Duk wani motsi da zaki, to idona yana kanki. Duk wani abu da zaki, idona a kanki yake Nafisat. Ina mutuwar son ki. Nakan je layinku na zauna tun da safe har zuwa yammaci, wato lokacin da rana za ta faɗi, ba don komai ba kawai sai don na ganki. Nafisat abin ya bata mamaki, ta rasa me za ta ce mai. Sannan ta ce mai, ina da wani saurayi wanda ake kira da Bashir, kuma gaskiya ina son sa. Gaskiya ka yi haƙuri, amma ina mai jima jimami, don Allah ka yi haƙuri. Ta kama hanya ta tafi, ta bar shi a gurin yana ta hawaye saboda ba zai iya rayuwa babu ita ba. Irin son da yake mata ya wuce na misali. A gurin ta ƙyale shi har aka yi sallar mangariba yana gurin a tsaye. Bayan dare ya yi, ya kama hanya ya tafi zuwa gida, bai yi wa kowa magana ba. Sannan ya shiga zuwa ɗakinsa. Mahaifiyarsa ta kawo mai abinci.
Sannan ta fuskanci cewa yana cikin wani halin damuwa. Ta tambaye shi, me yake faruwa ne? Mustapha, me yake faruwa ne? Ya naga gaba ɗaya ka canja, in ji mahaifiyarsa. Sannan yake faɗa mata cewa babu komai. Ta ce, a'a, ƙarya kake ɗan nan, ka san dai baka min ƙarya, amma ka faɗa min menene yake faruwa. Mustapha ya ce, babu komai mama. Ta ce, to, amma dai idan har za ka ɓoye wani abin da yake damunka, bai kamata a ce ni mahaifiyarka ka ɓoye min ba. Mustapha ya ce, mama, akwai wata yarinya wacce nake mutuwar so, wato Nafisat, sai dai amma na yi nauyin baki wajen zuwa in faɗa mata wani ya riga ni, saboda haka yanzu shi take so ba ni ba, kuma gaskiya ina mutuwar santa. Mahaifiyarsa ta ce, in dai wannan ne, ai abu mai sauƙi ne, kawai abin da ya kamata ka yi shine ka yi ƙoƙarin cire ta a cikin ranka. Mustapha ya ce, gaskiya ba zan iya ba, saboda na yi ƙoƙarin yin hakan amma na kasa. Gaskiya ba ni na sa wa kaina santa ba, ni kaina ban sanya akai nake santa ba, kuma gaskiya ba zan iya rayuwa babu ita ba. Mahaifiyarsa ta ce, ka ji sha-sha-sha, ta ya za ka ce ba za ka iya rayuwa babu ita ba? Ni dai kawai zan baka shawara guda ɗaya, idan har ka ci abinci, ka ɗebi ruwa ka yi alwala ka yi sallah, sannan ka miƙa buƙatunka a gurin Allah. Ni ma kuma na ma alƙawarin cewa zan taya ka da addu'a idan har wannan za ta kasance ita ce matarka, to Allah ya baka ita. Mustapha ya ji daɗin wannan kalamai da mahaifiyarsa ta faɗa mai. Sannan ya ce, to mama, insha Allahu. Da zai kwanta, ya yi alwalarsa ya yi sallah, sannan ya roƙi Ubangiji kan cewa Allah ya sa Nafisat ta zama mun uwar 'ya'yana. Ya kwanta tare da yin addu'ar bacci har gari ya waye. A ta ɗaya ɓangaren kuma, Nafisat tana ta tunani kan cewa gaskiya wannan bawan Allah yana matuƙar sona sosai, irin soyayyar da yake nuna min gabaki ɗaya Bashir baya nuna min ita. Duk da daɗewar da ne da Bashir, amma gaskiya ban taɓa ganin Bashir yana kuka a kaina ba. Zuciyarta tana ta mata sake-sake, amma ta ce gaskiya dole Bashir shi nake so, saboda shi ne soyayyata ta fari, ba wai wannan bawan Allah da ban san sa ba, amma yana so na sosai. Da safiya ta yi, ya ɗebi ruwa ya wanke jikinsa, ya sa kayansa masu kyau, sannan ya fito ƙofar gida ya zauna yana ta tunane-tunane. A ta ɗaya ɓangaren kuma, ita kuma Nafisat, Bashir ya zo zance wajenta. Suna zaune suna ta zance, suna ta shira, suna hirarsu ta soyayya. Ita kuma Nafisat da zubar baki take faɗa wa Bashir cewa jiya an taso mu daga makaranta, wani saurayi a kaina har kuka yayi, yana mugun sona sosai, gaskiya ina ga son da yake min ma baka min irin shi. Bashir ya ji haushin wannan maganar. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya ni wallahi na ji zuciyata ma gaba ɗaya ta karkata zuwa kansa, ni ma wallahi mugun sansa nake, da ma zan gansa. Ran shi ya ɓaci sosai, sannan ya tashi a fusace yake faɗa mata cewa to ai sai ki je ki nemo shi, tunda kin ce kina son sa, wai wani wai har kuka yayi a kanki, ni cewa akai ba na son ki, ni kin ma ɓata min rai, kin ga daga yau sai yau kar ki ƙara zuwa ki ce wani gashi gashi, ni kin ga mun ma rabu. Ta ce a'a, ka yi haƙuri, ni fa daga wasa, haba masoyi. Tana ta rarrashin shi, amma ya banza da ita ya tafi. Tafiyar Bashir ke da wuya sai ga Mustapha ya zo kamar yadda aka saba, ya nemi guri ya zauna yana ta kallonta, tana ta waige-waige, bai san abin da yake damunta ba. Sannan ya ce bari dai ya ƙarasa. Yana zuwa ya ƙarasa da sallama kamar haka: Assalamu alaiki ya ke gimbiya a cikin mata. Assalamu alaiki farar mace alkyabban mata. Assalamu alaiki Nafisat tauraruwa a cikin dukkan matan duniya. Nafisat ta juyo hankalinta a kwance, sannan ta ce wa alaikum salam ya kai ɗan saurayi. Ya nemi guri ya zauna, sannan ita ma ta zauna. Suka ci gaba da shira, yana ta bata labari har ta ji gaba ɗaya wannan shine ma irin namijin da ta daɗe tana nema. Gaskiya ta samu mijin da za ta aura, babu wata wata. Shi kuma can Bashir yana tunanin cewa za ta zo ta ba shi haƙuri, da shegen girman kai irin nashi, ya ce ba zai zo ya same ta ba, sai dai ita ta zo ta same shi. Ta je da kanta kuwa ta same shi, ta ce mai gaskiya ita wancan take so, wato Mustapha. Ta ba shi labari akan Mustapha. Bashir ya ji haushi amma ya nuna bai damu ba, sai aka yi ya kowa ya je, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ta ce a ni na samu fa, sai dai ko kai. Sannan ta taso ta juyo. Daga nan Mustapha yakan zo gidansu zance kullum, yakan zo su yi zance. Mustapha yake faɗa mahaifiyarsa cewa yanzu fa Nafisat tana mugun sansa, saboda haka gaskiya ya ji daɗin addu'ar da kike min, wato mahaifiyata. Mahaifiyarsa ta ce ai.
Idan har abu ya dame ka, to ka bawa Allah lamarin, saboda cewa Allah ya fi mu sanin abin da muke so. Daga nan ne fa Nafisat ta gabatar da Mustapha a gurin iyayenta, wato mahaifanta. Mahaifanta sun anshi Mustapha hannu bibbiyu, sannan sun ji daɗi da irin zaɓin da ta zo da shi. Sannan suka cewa Mustapha idan har yana son Nafisat da aure, to gaskiya suna so da ya turo magabatansa akan a yi magana. Mustapha ya ji daɗin wannan magana da mahaifin Nafisat ya faɗa, sannan ya ce insha Allahu zai turo iyayensa akan a zo a nema mai aurenta. Ya koma gida cikin farin ciki, sannan ya samu mahaifinsa tare da mahaifiyarsa, ya zaunar da su ya ce musu, gaskiya ina so da ku je gidan su Nafisat saboda maganar aurenmu. Mahaifin Nafisat ya ce mai idan har da gaske nake, to in turo magabatana. Mahaifinsa ya farin ciki sosai, sannan ya ce to masha Allah, in dai har wannan ne ai ba wani abun damuwa ba ne. Ni kwan ka faɗa mai cewa za mu zo. Ranar Alhamis ya je ya faɗa wa Nafisat, yayin da ya je shira kenan ya faɗa mata akan ta sanarwa iyayenta cewa iyayensa za su zo ranar Alhamis su shirya. Ran Alhamis ta zagayo suka shirya suka je aka yi maganar aure, sannan aka sa musu rana, wato wata 2. Suka yi ta soyayya suna ta hidima hidimar biki. Bayan wata 2 Bashir sai ji yayi ana shagalin bikin Mustapha tare da Nafisat. Shi ma ya zo ya taya su murna, sannan aka yi biki iya biki, biki na gani na faɗa. Shi ma tsohon saurayin nata wato Bashir ya zo ya taya su murna har da ba ango gudunmawar ₦50,000. Kuma Mustapha ya ji daɗi sosai ganin yadda Bashir ya nuna cewa bai damu ba. Daga nan ma suka zama abokanai. Shi ma Bashir ya je ya samu wata wacce take mutuwar sansa, ba da daɗewa ba aka sa mai rana wata ɗaya, shi ma aka mai biki. Daga nan suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Kowa ya auri wacce take son sa kuma sannan yake so sosai.
A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka, a cikinsa da akwai wata mace mai suna Zuwaira. Ta shahara a cikin ƙauyen gabaki ɗaya saboda tsayi da Allah ya mata, sannan kuma ga kuma dogon wuya. Wuyan dai wanda bai yi kama da na kowace mace ba. Wasu mutanen suna kallon ta ne domin kawai su yi nishaɗi, yayin da kuma wasu a gurin su haka ba haka ba ne, yayin da su kuma suke nuna jin tsoronta a fili. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura, kana kuma kai mana comment domin shirye akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya akan labarin da muke kawo muku. Yara da manya kuwa suna fitowa ne su kalle ta idan har lokacin da ta fito cikin kasuwa. Wasu suna ɗaukan ta a hotuna yayin da suke wallafawa a shafinsu na social media, yayin da kuma wasu su kalle ta ne suna ta mata dariya. Duk da haka Zuwaira kuwa tana rayuwarta ne a cikin nutsuwa da tsari, tana taimakawa iyayenta a gurin noma, yayin da kuma tana taimakawa wasu da kuma marasa galihu. Tsofaffin garin kuwa sukan ce dogon wuya nata ba kawai halitta ba ce. Sun yi imani cewa a can baya a cikin kakanninsu da akwai wani sihiri da suka yi amfani da shi, inda a cikin ahalinsu dole ne a samu mai kalar wannan dogon wuya. Wanda wannan yake da alaka da wani tsohon tsafi wanda aka gabatar a wani shekaru aru-aru da suka wuce. Wannan abu ya ƙaro jawo mata suna sosai da sosai ga baki ɗaya a cikin faɗin ƙasar, inda kowa yakan zuwa yakan yi interview da ita, su yi magana da ita, har ma su ɗau hotunanta su wallafa a shafinsu na social media. Duk da wannan shahara da Zuwaira ta yi a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, amma kuma tana fuskantar ƙalubale, inda wasu sukan yi mata ba'a. Kai har ma wasu ba sa son zama a kusa da ita saboda suna ganin halittarta wata kala ce mai ban mamaki. Wannan abu ya sa zuciyarta ta cika da abubuwa guda biyu, ta cika da tausayi sannan kuma ta cika da damuwa. Ana cikin haka dai wani bature ya zo daga ƙasar Ingila, inda ya ɗau hoton Zuwaira, sa'annan kuma yake mata kwantar mata da hankali akan abubuwan da mutanen ƙauyen suke mata. Ya kwantar mata da hankali sosai, inda bayan ya tashi komawa ya koma da wannan hoton da ya ɗauke ta ƙasarsu. Bayan ya kai wannan hoton ƙasarsa, inda hoton ya bazu matuƙa gaya a duniya, inda ake kiranta mace mai dogon wuya. Mutane waɗanda suke kusa da garin a kai har ma waɗanda suke nesa da garin suke zuwa domin kawai su kalle ta, inda su kashe kwarkwata idanunsu su ganta a ra'ayil ayin. A hankali a hankali abin da aka ɗauka a matsayin abin dariya ko kuma abin da za a mai ba'a ya zama abin girmamawa. Masu bincike sun zo ƙauyen yayin da suke bincikar yadda aka yi ta samu wannan dogon wuya nata. Kai har ma wasu sun ɗauke ta a matsayin al'ajabi wanda Allah ya halitta shi. A cikin dai wannan ƙadamin ne wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, inda da akwai wani matashi mai suna Nasiru. Nan fa ya bayyana soyayyarsa ga Zuwaira. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, Kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu ku ji yadda za ta kaya a cikin labarin namu. Duk da tsayinta ya ɗara nashi nesa ba kusa ba, amma kuma shi ya ce ya ji ya gani ba wanda ya kai ta kyawu a cikin wannan ƙauyen. Wannan soyayya kuwa ta ba Zuwaira ƙwarin gwiwa da kuma farin ciki domin ganin wannan abin da ya faru, inda bata taɓa tsammanin wani zai ce yana son ta ba, balle ma har ya ce zai aure ta. Abin ya yi matuƙar bata farin ciki, kai ba ma ita ba har iyayenta. Sai dai wata matsala kuma wadda ta taso daga gefe guda, inda ba kowa ne ya yarda da soyayyar tasu ba da suke yi a cikin wannan ƙauyen. Kai inda ma wasu har sukan yi ƙoƙarin hana su yin aure a tsakaninsu, inda suke cewa ba aure a tsakaninsu, inda akan kwatanta ta da dabbar daji, inda ta yi matuƙar jin zafin wannan abu da ake haɗa ta da shi. Da yake a cikin daji da akwai wani raƙumi mai dogon wuya, inda har akan alakanta ta da wannan raƙumi, inda akan cewa ba mutum bace wannan dabbar ce kawai ta zo a sifar mutane. Abin da ya ɓata mata rai sosai da sosai, inda har ma ta daina kula Nasiru. Nasiru da ƙyar ya samu ya shawo kanta suka ci gaba da soyayyarsu, inda ya ce shi ba ruwansa da abin da mutane suka ce, shi fa shi ya ce ya gani yana so, ba wai kuma mutane ne za su yi auren ba, shi ne zai yi auren. Inda wannan ma ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan abin da ya ce mata. Nasiru dai ya dage ya cije ya kuma fahimtar da 'yan wannan ƙauyen akan abin da yake so, ya ce kowa da kalar halittarsa, Allah ya yi wani da ido ɗaya, wani da ido biyu, wani ma ba ƙafa, wani ba hannu, kowa kuma yana rayuwarsa cikin lami lafiya. To kuma dan yayo mutum mai dogon wuya kuma sai ku ɗauka wani naƙasu ne? Wannan ba wai naƙasu ba ne, a'a, Allah ne yake so ya ga mutum a haka, ba wai iyawarsa ce ko kuma gazawarsa ba. Da ƙyar dai ya samu ya shawo kan wa'innan mutane suka amince da wannan aure nasu, inda za a fara shagalin biki kenan. Nan fa al'umma ta fahimci cewa kowa da kala abubuwan da Allah yakan halicce su da shi, inda aka ɗauki aurensu a matsayin wata haɗin ƙarfin danƙon zumunci da ake haɗawa tsakanin mutane. Labarin Zuwaira dai ya zama mai matuƙar ambato wanda aka daɗe ana tuna shi a duniya baki ɗaya, inda labarin Zuwaira ya zama babban labari wanda an daɗe ana ambatan shi, inda har a ƙarni a ƙarnin ƙarnukan da suka wuce, inda ka tambaya mace mai dogon wuya za a gaya ma labarin, kai har ma da abubuwan nan da suka faru da ita. Daga ƙarshe dai mutane sun koma suna son wannan macen Zuwaira saboda ta kawo musu ci gaba sosai da sosai a wannan ƙauyen nasu, inda da kwata-kwata ba ma a san da wannan ƙauyen nasu ba, ƙauyen ba ci gaba, ba wani abun alatu wanda za a ce ɗan adam yana jin daɗin rayuwa a cikin wannan ƙauye, inda yasa dalilin wannan tsawon wuya nata ya zama ta yi shuhura sosai da sosai a duniya baki ɗaya, inda mutane da yawa sukan zo daga nesa, manyan garuruwa na duniya kamar su Ingila, London da kuma Faransa, inda sukan zo su ganta cikin wannan hali da take ciki, wannan dogon wuya nata, inda kai har wani lokaci ma da aka zo aka ɗauke ta aka je aka yi mata gwaje-gwaje akan wannan halitta na dogon wuya nata, inda aka fahimci cewa wannan halitta ce daga Allah, ba wai wani tsafe-tsafe ba ko kuma wani abu wanda ya kama da haka. Zuwaira dai ta fara haifar yara waɗanda aka gano su kuma su kuma ba su da wannan dogon wuya, inda mutane sukan cewa wannan tabbas wannan halitta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, inda mutane suka daina aibata ta da wa'innan munanan abubuwan da suke gaya mata. To mai sauraro, kada dai ka manta kana tare da wannan tasha tamu mai albarka yayin da muke kawo maka ƙayataccen labari na faɗakarwa gami da nishaɗantarwa, kai har ma da wa'azantarwa. Kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu sa ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ka kuma danna mana like, kai mana comment, kana kuma kai mana share, yanda da zarar ka ga labarinmu ko da a wani gurin ne za ka iya ɗauka ka kalle shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Kada ka manta kuma ka danna subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun saki wani labari ko kuma wani abu da ya danganci tatsuniya, sharhi da kuma abubuwan da suka danganci al'umma za ka gani a cikin akwatin wayarka ba ƙaƙƙautawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.